Fadar Kaka. Fadar Kaka.
Fadar Kaka, yara manyan gobe, ku zo ku ji labaran ilmantarwa ku nishaɗanta.
Fadar Kaka, yara manyan gobe, ku zo ku ji labarin ilmantarwa ku nishaɗanta. Mun zo ka nishaɗantar mu da labaran ka mu amfana.
Sannunku da zuwa jikokina da taɓa kunne na. Yawwa kaka. Ku ansa da kyau ma. Na'am kaka. Tattaɓa kunne na. Na'am kaka. Kun ga wannan fadar? Eh. Fada ce tawa ce ta kan kaina. Ni ƙarƙuzu ɗan ƙurmuzuzu jikan ƙozo na bodara ikon Allah. Kogi mai tara sarki gulungulasa doki ba ka da ɓargo haddiri malafar duniya sama tewa yaro nisa. Jikokina. Na'am kaka. Tattaɓa kunne na. Na'am kaka. To kun ga wannan fadar tawa ce ta kan kaina. Wadda take ba ku labarin shekaran jiya da jiya da yau. Kuma take ba ku labarin nishaɗantarwa da ilmantarwa da koyarwa. Koyarwa shine faɗakarwa. To yanzu jikoki na kunnanku nawa? Biyu. To ku ƙara ɗaiɗai ku sha labari. Mun ƙara. Kun ƙara kunnuwa ukun? Eh. To yanzu zan ba ku labarin Gizo da Ƙoƙi. A wannan lokaci an yi wani malalaci wadda ake kiransa Gizo da Ƙoƙi, mata ta sane Ƙoƙi. Malalaci ne baya aikin komai sai dai ya ci bashi, kuma idan ya ci bashin nan baya biya.
Fadar Kaka.
Tashin kiyama ne ya zo?
Ba tashin duniya ba ne, tashin masu zaman banza ne su fita su nemo wa matansu abinci.
Amma wallahi baki da mutunci. Ke san mafarkin me nake a kwancan da nake? Mafarki fa nake kawai an buɗe min gidan aljanna, na jefa kafa ta ta dama, na hagun ya rage sai kika tashi saboda bakin ciki kan na shiga aljanna.
Aljanna, a haka zaka shiga aljanna? Kana kwance a gida ka kasa ƙoƙari ka kiyaye hakkin da Allah ya dora maka na aure? A hakan zaka shiga aljanna kana bacci? Kai kenan ka je ka ci bashi nan ka ci bashi nan baka biya. Ni bari in gaya maka wallahi yunwa nake ji, don haka wallahi ka fita ka je ka nemo min abin da zan ci.
Wallahi ni ma yunwa nake ji.
Dole zaka ji yunwa, baka fita ka je ka yi noma ba.
Ke dan Allah tambaye ki, ya ke so na yi? Kin san dai noma na yi, to waken ma da na shuka ya ƙi yaya. Eh?
Ta ya za a yi wake ya'ya tun da ka shuka waken nan wata 4 Baka je ka duba ya yake ba, yanzu sai ka ɗauki ƙafa ka ce wai ka je ɗiban wake gona, ta ya za ka samu wake?
Ai to ai huta roro. Tun da waken yaƙi yaya Allah ya hutar da ni. Kuma daman kika dube ni yawa ni kalan hutu ne kuma kalan jin daɗi ne ba kalan wahala ba.
Naji Allah bai yi ka dan ka sha wahala ba ko, amma kuma kar ka manta Allah bai yi ka dan ka auro mata ka ajiye ta cikin gida baka bata abinci ba ko?
To.
Wallahi wallahi ka fita ka nemo min abinci, ka ji na gaya maka.
Kin kuza min ruwa, kina nufin a haka zan fita in je nemo abinci?
Ba abin da ya dame ni wallahi in zaka fita daga kai sai wando a jikinka, abinci na sani, ka je ka nemo abinci ka kawo, ba abin da
Ba kya kishi na. Har da zaki ce in fita da wando kawai ba kya kishi.
A hakan?
Ya kware kuwa.
Namijin kirki ake kishi, mijin ƙwarai ake kishi, har ai ta fifika akan shi ba irin ka ba.
Amma fa ki sani da cewa fa ni fa nake auren ki ba ke ba.
Allah sarki.
Yawa, kuma takalmin ma ba zan saka ba. Rashin mutunci ki je ki jika ni.
Bata shafe ni ba. Abinci na sani, ko ba za ka cire kayanka ka tafi daga kai sai wando, abinci na sani, ba abin da ya dame ni, kuma wallahi ina jiran ka cikin gidan nan.
To kuma wannan kukan gashi tun yaushe kin na tsinko baki gyara ba. Kina maganan wai a
To kuka ita kaɗai zan daka in barbaɗa a baki na in sha?
To.
Dakata, dakata, dakata Gizo. Dama kai ne na zo nema. Ci ba komai, kawai yau kuɗi na zaka biya ni. Yauwa, dama kai na zo nema.
Haba Ladi, haba Ladi mai tuwon yan gayu, haba Ladi mai tuwon mabukata, haba Ladi mai tuwo har Saudiya, haba Ladi.
Dakata, dakata, dakata. Kuɗi na dai zaka biya ni. Yauwa, dama gidanka zan je kawai sai gashi mun haɗu a nan, don haka kuɗi na kawai yau zaka bani. Yau babu mai raba ni da kai sai ka ban kuɗi na.
To tsaya ki ji, tsaya ki ji. Hajiya Ladi, ki yi haƙuri, ki yafe min, yau ba ni da kuɗi. Abin da za a yi yanzu, ki sake fuskanki, mu je ki ƙara min tuwon nan sai a ɗora a kan na da. To kin ga in Allah hore min kuɗi sai in baki kuɗinki da kauri.
Tabɗi, lallai ma ka raina mun wayo. Ni ne ma za ka kalle ni kama ce wani wai in je in ƙara maka, wallahi yau sai ka biya ni kuɗi na yauwa.
Haba Ladi.
Ya za a yi ba dangin uwa babu na uba ka ce in yafe maka bayan duk kuɗin jari na ka cinye min? Wallahi yau ba mai raba ni da kai.
Haba Ladidin baba, saboda Allah al'amarin nan kin ga dai gaba ɗaya akwai kin zo kin riƙe ni haka, to sake ni zan baki.
To na sake ka, ban kuɗi na. Shikenan, ka gudu ko? Ka gudu ko? Ba damuwa, za mu haɗu a gaba.
Assalamu alaikum.
Waye? Ina zuwa.
To.
Gizo?
Na gajiya.
Lafiya yau na ganka a ƙofar gidana?
Wata matsala ne take tafi da ni. Shi sa na zo wajenka.
To Allah ya sa dai zan iya biya maka wannan buƙata.
Insha Allah za ka biya. Malam Kalla, na zo ka taimaka min ne, ka ban bashi. Wallahi kwana 3 gidana ba ɗora abinci ba, kuma na ga duk garin nan ba wanne ya cancanta in je in samu in tambaya mai adalci da tausayin al'umma sai kai. Dalilin da ya sa na zo kenan.
To rancen hannun nawa kake so ne, Gizo?
Eh, kaman jaka 5. Aka samu jaka 5 ma yayi.
Babbar magana. Banda kai Gizo ka yi ƙaurin suna duk garin nan an san cewa kana da taurin bashi, ba ka iya biyan bashi. Na ɗauki kuɗin jama'a na adashen baka. A'a, nemi dai wani mai ƙara kwanan amma ba ni ba.
Wallahi Malam Kalla, duk inda kake dan adam yake sai ya samu hasada, sai ya samu maƙiyansa. Amma ni babu wanda na je gidansa na karɓi bashi ban biya sa ba. Hasada ne kawai ake min saboda an ga ina ci gaba, shi yasa ake min hasada. Amma ba haka ba kuɗi na ne, ai ba zan ci maka dukiya ba.
Can zuwa wani tsawon lokaci ne za ka ɗauka ka biya ni kuɗin?
Na yi alkawarin nan da sati 2 in Allah da sai dai ka ji na ɗirka sallama na kama kuɗinka in Allah ya so yadda.
Haba Gizo, ka san kuɗinmu na adashe ne. Sati 2 ya yi yawa. In dai har za ka yadda a kwana 3 cak in baka kuɗin nan, za ka yadda da su a kwana 3.
Saboda kuɗin al'umma, kuɗin adashe, kai ma ka riga ka sani.
Haka ne. Eh to ai ba matsala. Ba matsala. Kwana 3 ma zai samu insha Allah.
To yanzu kan ba matsala. Amma a cikin kwana 3n nan baka da kuɗin nan ba, a nan ne fa za ka ga matsala. Dan ban da haƙuri ko kaɗan.
Na sani. Ai tunda na yi alkawari kuma na zo har gidanka na zo na sallama, to me zai hana ban kama ba? Hmm?
To shi kenan, sharaɗi na gaba kuma shine zan baka wannan kuɗin, amma fa kashi 40 za ka ƙara min kuɗin ruwa a kai. Saboda ka san kuɗin adashen aka juya dole zai zama wani abu.
To malam kalla, ai buƙatan maje haji sallah. Ai ni dai in ka ban kuɗin nan buƙata ta yi ta biya. To insha Allah kai ma in ka faranta min rai, ni ma kuma zan zo in faranta ma rai, ai ba matsala.
Ka san ma me yasa zan baka kuɗin nan? Sa'ar ka ɗaya. Baka taɓa zuwa guna ka karɓi rancen kuɗi ba. Zan baka kuɗin nan kuma a kwana 3 za ka dawo da su, kuma kar ka manta da kuɗin ruwa kashi 40 da za ka ƙara a kai.
Ba komai.
Kuɗin ruwa kashi 40 a ciki.
Zan baka.
To shikenan, jira
Zan baka. To madalla.
Me gidana na kaina.
A ni ne nan ba wani.
Dan Allah tambaye ka mana.
Eh.
A ina ka samu kuɗi ka mana wannan hidima?
Haba haba kuɗi. Wato wasu dabaru ne da dabara da wayo na samu na wani ba ki san da ba ne?
Wallahi shi yasa nake son ka mai gida.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ba wani, ba wani, ka fito macuci azzalimi, na ganka. Ka fito, ka fito ka biya ni kuɗi na. Yawwa.
Ya daga shigowa kin yi sallama baki ban baki izini ki shigo ba, kawai ki shigo gidan matan aure. Matan aure ne fa a cikin gidan nan. Kawai kin shigo kina ta menene yake faru?
Na ga shigan shi ɗaki.
Baiwa Allah, sai dai idan ki ne nuna miki ba daidai ba, amma mijina baya nan.
Ya fito kawai yau ya biya ni kuɗi na. Yawwa. Eh?
Baki yadda ba kenan.
Ya fito kawai ya biya ni kuɗi na, in ba haka ba kuma sai na shiga na duba.
Dakata, dakata. Kar ki kuskura wallahi ki ce zaki shiga min ɗaki, baki isa ba. Ina mata aure ki taho gandar gandar ki zo ki ce zaki shiga min ɗaki ki bincika ki duba ko mijina na nan, tunda na ce miki baya nan baya nan. Ki dakata in ya fito can, shi da ya ci miki bashi shi zai biya ki, kuma mijina na gaya miki baya nan, yayi tafiya tun watan shekaran jiya bai dawo ba. Akan me zaki zo kina ɗaga hankali? Ni kaɗai ce a gidan nan.
Shikenan. Ba damuwa. Ai in kere na yawo, zabo na yawo, ni da shi za mu haɗu.
Can ta matse muku, ba abin da ya dame ni. A'a, kaga mata zaki taho min nan gandar gandar ki zo ki shiga min ɗaki.
Ka ta tafi ko?
Ta tafi ka fito.
Wannan mata kin ganta tana tafiya suntum suntum ka ma a cika mata iska kamar tafiya ta na tablet. Ba zan ƙara cin bashin ta ba. Allah kuwa.
Ba ka fito waje mana mu ci abincin, kana shan iska.
Kuma kallon wani ya sake zuwa kuma? Ai ana zuwa ga filin tsakar gida shikenan.
Abincin ma ni na kusa cinyewa.
Wannan mata mijinta ya shiga uku. Ka baki cinye duka mana kuma.
A'a, ga shi mu je.
Ni fa ko tun da nake ganin matsiyatan tsuntsaye ban taɓa ganin irin wannan ba. Saboda alamu sun nuna baka da aiki ya ci da shi kullum. Wannan dai da yanda kake ci da shi haka kake ci da kanka, da yanzu ya zama giwa.
Ai shi wannan da ka gansa iya girmansa kenan, ko ba zai ƙara ba.
Oh. To abin da nake so ka gane shine wa billahi lazi wata ran baka na hede ka ji suya na tashi choi na soye hege.
Ka san Allah ɗaya ne ko? Duk ranar da na ga ba tsuntsun nan a kejin nan, to na tabbatar da cewa ka soye shi ka cinye.
Eh?
To ba mamaki kai ma za ka zama soye a tukunyata.
Eh?
Ka ga tsuntsun nan? To ba mamakin abincin da ya ci a rayuwarsa ya kai daidai da abincin da ka ci a rayuwarka.
Shi wannan ɗan kwakur ɗin.
Eh, yana daga cikin baiwarsa.
Mai wuyan gane hali. An yi ruwa a idan kai laifi baka tsira ba. Salamu alaikum.
Gizo!
Wayo Allah na.
Gizo gizo.
Eh malam, ya gida? Ya iyalin? Kai kenan kullun da tsuntsu. Ai ɗauka alhakin tsuntsun nan kake. Gashi yana nema ya tashi ya je ya nema abin da zai nema. Yanzu haka baka sani ba ko namiji ne ko mace, baka sani ba, ka zo ka kange ta cikin raga.
Me damuwarsa sai ya fita yawo ma ya ji ya ne.
A Gizo, akwai dama magana da nake so ma. Wai kai domin Allah da Annabi yaushe zaka wa kanka karatun ta natsu?
Kalla. Idan kana ni fa ban fahimci irin wannan maganar da kake min ta sarƙaƙiya ba. An kana so ka faɗi magana, ka faɗi magana ka tafi straight a mutum, amma ka tsaya kana wani kwane-kwane.
To bari in fito ma a mutum. Kai garin nan, duk garin nan ba wanda kai ka cin bashi. Aƙalla he mutane 10 su je ƙofar gidanka suna jiran ka suna bin ka bashi. Wannan wace irin rayuwa ce?
Kalla, ai wanda ya isa shi yake cin bashi ya kwana lafiya. Wani kuma bai isa ba ya kwana lafiya. In kana ganin kai wani ne, kai kwadarin na ka gani mana.
Oh.
Kai dakata, ai gaskiya ya gaya ma. Ni ma ina bin ka bashi, ka bani alƙawarin yau daban, na gobe daban, na jibi daban, na gata daban. Kullun kai kenan zaka bayar, zaka bayar, har yau ranar da zaka bayar ba ta yi ba. Duk ranar da muka je gidanka sai koki kawai ta ce mana wai kayi tafiya baka gari, kana ina?
Ai ba ce ba zan biya ka ba, zan biya ka kuɗin ka. Ai ba ce ba zan biya ka ba, zan biya ka.
Mugunta ce kawai da bakin hali.
Na gode ma Allah. Gizo, daga gidanka nake. Daga cin bashi na ka ce kwana 3, yau sati ɗaya. Na je gidanka sai koki ta ce min kayi tafiya, kayi tafiya jiya, shekaran jiya, wawa tun da Allah ya sa na ganka ido na idanka, ka bani kuɗi na. Don haka a guduwa ma za ka yi, lalle zan maka rashin mutunci.
Kai, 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 kai,
Karka yadda shi, karka. Shi kenan. Ka kashe shi.
Wa billahi da ya kai. Wallahi ya mutu.
Ai ka kashe shi. Ka gani ba za ka tsaya ba.
Da gaske ne fa.
Mahaukatan maza suna ce ko na mutu ne. Da matsiyata. Kaudi. Yaho! Sai ni Gizo na ƙoƙi. Na Tanko mai kan bashi. Wallahi tallahi suna ganin wai na mutu ne, ban mutu ba. Wallahi sai ni rijiya gaba dubu. Kowa ya baki ya bawa Allah. Na Tanko mai kan bashi suke magana. Shashashi marasa wayo.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Malam kallon mai adashi.
Barka da zuwa.
Ka san rana ba ta ƙarya.
Ƙwarai.
Sai dai uwa ɗaya ta ji kunya. Ka san ne yau ne ranar ɗauka, mu ba ma mantawa. Shine na zagayo.
Dan Allah dan Annabi sarkin kiɗa kai haƙuri. Kuɗin nan ba su gama haɗuwa ba ne, kai haƙuri sai nan da kwana 3 ka dawo kafin nan kuɗin sun gama haɗuwa in baka.
Kallon mu haka ko bai taɓa faruwa ba wallahi. Wallahi da akwai wani ɗan harka ne da nake son yi da kuɗin. Kuma yau gashi an samu cikas kenan.
Wallahi ka bari kawai. Wannan mutumin ne mara mutunci ya zo Allah Annabi kwana 3 ba a yi abinci ba a gidansu. Gizo na ɗauki aron kuɗin nan na basa akan nan da kwana 3 zai kawo min.
Gizo?
Shi yasa kaga dalilin da yasa kuɗin bai haɗu ba kenan.
Baka je gidan ba ne?
Na je gidan. In na yi sallama sai matan shi ta leƙo ta ce baya nan yayi tafiya. In na je na yi sallama sai ta leƙo ta ce min yayi tafiya. Kuma duka garin nan an shaida cewa matan ne take ɓoye shi yana nan a cikin gidan nan.
Ayya, an dai Gizo ne, rabu da shi, in ya san wata bai san wata ba. Maganin bakin biri, karen maguzawa. Bari in dai akwai yana nan a gari, akwai kiranye da muke da kalanguna. Duk wanda na yi wa kiranyen nan ko a bayan duniya yake wallahi sai ya fito. Ko shi waye.
To ta zo gidan sauƙi ai sarkin kiɗa. Ka yi amfani da wannan sihirin ku na kiɗa na gadan nan, da Allah ka zaƙulo mana shi.
To wallahi mu tafi gidan.
Wannan karan ba za mu bar shi ba.
Mu je gidan.
Mu je nuna maka gidan.
Mana sallama da shi.
Salamu alaikum.
Yau.
Salamu alaikum.
A'a, ya na ganku haka tsuru-tsuru, lafiya?
Ke Koki, ina gizon yake?
Ke na zo jiya kin ce sai watan shekaran jiya. Shekaran jiya na zo kin ce sai watan shekaran jiya. Wai har yanzu watan shekaran jiyan bai yi ba? Eh?
To bari in gaya miki. Yau ƙwallon ta ƙoƙi ne mu masu ganin man dutse. Wallahi duk inda gizo yake yau sai ya fito. Kuma dama a baya na faɗa masa bamu da mutunci, yau za mu nuna masa bamu da mutunci.
Dan Allah ku yi haƙuri, in ya dawo zai ba ku kuɗin nan, baya gari ne.
Ke Koki, ki gaya mana inda gizo yake, in kin ki ko zan tona masa silili a garin nan, ya biya mutane bashin sai huta.
Baya nan, inda yana nan da ya fito.
Kallon mu, ai ku kwantar da hankalinku. Ba dai kin ɓoye shi ba? Dama akwai kalanguna na gado wanda nake kiran yi da shi, duk wanda na kira sunansa na buga alkur'an ko yana ƙasa ta bakwai wallahi sai ya bullo. Masu kalangu, ku taba mani kalangu.
Ina gizon yake, ke Koki, ina gizon yake? Ina gizon yake, ke Koki, ina gizon yake?
Ai gizon yayi tafiya tun watan shekaran jiya bai dawo ba.
Ina gizon yake, ke Koki, ina gizon yake?
Bai dawo ba.
Ina gizon yake, ke Koki, ina gizon yake?
Bai dawo ba. Ai gizon yayi tafiya tun watan shekaran jiya bai dawo ba.
Gani a ɗaka, ƙarya ne, gani a ɗaka. Ya zaki mun haka, zaki ce na yi tafiya tun watan shekaran jiya ban dawo ba. Ha'a. Ina gizon yake, ke Koki, ina gizon yake?
Bai dawo ba.
Ina gizon yake, ke Koki, ina gizon yake?
Bai dawo ba. Ya saka mun haka, kai gizo ya saka mun haka.
Ƙarya ne gani a ɗaka, ƙarya ne gani a ɗaka a daram daram. Ina gizon yake, ke Koki, ina gizon yake? Ina gizon yake, ke Koki, ina gizon yake? Ƙarya ne gani a ɗaka, ƙarya ne gani a ɗaka a daram daram. Ina gizon yake, ke Koki, ina gizon yake? Ƙarya ne gani a ɗaka, ƙarya ne gani a ɗaka a daram daram.
Wato abin da Gizo ya yi ban ji daɗin shi ba, ya yi matuƙar ɓata min rai. To amma kai Gizo, ina gargaɗinka da ka koma gona, ka ci gaba da yin shuka har Allah ya sa idan ta yi ka biya mutane kuɗinsu. Zaɓi na biyu kuma, idan ba za ka yi gonar ba, ni zan sayar da gonarka in biya mutane kuɗinsu, daga nan kuma in sa ka bar garina, tunda ni ba zan zauna da malalaci ba. Domin duk ran da baka samu rancen kuɗin nan ba, sace-sacen awakin mutane za ka koma. To ni ba zan lamunci wannan ba. Kana ji na ko?
An kai dai, in Allah ya so ya yarda, Allah ya taya ma. Bana kan zan je na yi noma, kuma in Allah ya ban abinci zan sayar da shi domin na biya kowa kuɗinsa a nan wajen. Saboda damar ranka dai ba ni da niyyan da ci kuɗin kowa, wallahi lalura ne.
To kun ji jama'a, ya zaɓi ya noman. Ku kuma gargaɗin da zan muku shine, daga yau kada wani ya sake ɗaukan doka a hannunsa. Duk abin da ya bijiro, ku zo gurina ni in yi hukunci da kaina. Kuna ji ko?
Allah ya baka yawan rai. Sai dai wani hanzari ba gudu ba.
Na'am.
Ban so a ce na lamunci Gizo har zuwa wani kaka ya zagayo an samu amfanin noma ba. Amma ko da hakan ba laifi ba ne. Zai ninka mun bashin da na basa, saboda mun yi akan ka'ida ma a yanzu zai biya ni da kuɗin ruwa ne.
Subhanallah.
A wannan garin?
Ka gan ya kai wani kaka kuma kuɗin ya sake ninkuwa kenan.
Subhanallah.
Subhanallah. Kuɗin ruwa a garin nan.
Kuɗin ruwa kuma? Malam Kallamu, gaskiya wannan al'amari ka janye magarka. Karɓan kuɗin ruwa a addinin Musulunci haramun ne. Idan za ka yi taimako, ya zama ka yi taimakon ne saboda Allah.
To banda abin kama yanzu ana ƙoƙarin kuɗi ya fito, kuma kana nufin kana ikirarin a ninka maka, da me za a ninka maka? Saboda haka ka janye wannan magana taka.
Allah ya baka yawan rai. Allah ya bashi ikon biya. Kuma wannan nasiha da aka min, alhamdulillahi na ji daɗi, wanda ne a baya ma zan roƙi Allah ya gafarta min.
To kuma kai sarkin kiɗa, a'a, wannan abu ya ɗaure min kai, ta yaya aka yi mutumin da yake wajen ɓoyo kan ribato shi da kiɗan nan har ya fito taka ko ka kama shi?
Ai ranka daɗe. Ai ni sarkin kiɗa gado ne ba haye ne ba.
A'a.
Muna da kiranye cikin kiɗan mu ai. Kuma duk inda muka ɗan jinjina to kowa fa sai ya rausaya a wajen. Allah huci zuciyar sarki. Inda za a taɓa nan to wallahi kuma kai ma za ka ɗari sa.
Hattara sarkin kiɗa, da mai gari kake magana.
Sarkin kiɗa kuma mukan rawa ai mun gama shi, lokacin mu ya wuce.
Allah huci zuciya.
To ku tafa mun. A cikin labarin nan da na bayar, ko akwai wanda ya fahimci wani abu? Na'am? Kai ne?
Kaka, a daina cin bashi.
A daina cin bashi. To ai ba cin bashin ne yake da laifi ba, idan an ci a riƙa biya. Ku tafa masa. To akwai wani?
Eh.
To menene kuma?
An ci a dinga cika alƙawari.
To, kin ce a riƙa cika alƙawari? Kin yi gaskiya. Dama cika alƙawari shine daidai, domin rashin cika alƙawarin nan shine ike ba mu wahala. Zan yi in ƙi yi, ka zo baka same ni ba, wannan shine rashin cika alƙawari. Shi ke wahalar da mu. Kin yi daidai. To akwai kuma wanda ya fahimci wani abu? Babu?
Babu.
To ni ina da shi. Kun ga zaman duniyan nan a yanzu, a yi karatu, a yi karatu, a yi karatu. Nan gaba kaɗan wadda ba shi da karatu, wadda ba shi da karatu, ko na boko, ko na Arabic, mota da za ta shiga cikin gida ka buɗe ta shiga ka rufe, in ba ka da ilimi ba za ka samu aikin ba. Kun ji zancen nan? To na gode, na gode. A tafa mun. Saboda haka yanzu kun san girma ya yi mun yawa, kuma na fito ne muku aiki, saboda haka zan koma ɗaki in je.
Fadar kaka, yara manyan gobe, ku zo ku ji labaran ilmantarwa ku nishaɗanta.
Fadar kaka, yara manyan gobe, ku zo ku ji labaran ilmantarwa ku nishaɗanta.
Fadar kaka.